Saduwa a cikin shirinmu na safe, ga labaran kamar haka. Wata matashiya ta kirawo Dakta Ali Isa Pantami da ɗan aljanna. Wata matashiya ta kirawo Dakta Ali Isa Pantami da ɗan aljanna. Dakta Ali Isa Pantami ya yi wa matashiyar wa'azi ne bayan ta kira shi da ɗan aljanna. Ministan sadarwa Dakta Ali Isa Pantami ya buƙaci wata matashiya ta tuba bayan ta kira shi da ɗan aljanna a dandalin sada zumunta na Twitter. Matashiyar mai suna Zainab Sani Mika'il a dandalinta na Twitter ta wallafa cewa Dakta Ali Isa Pantami ɗan aljanna ne har sau shida. Da yake mai da martani kan kalaman matashiyar, Dakta Ali Isa Pantami ya yi mata wa'azi kan cewa bai halatta a kira wani mutum da ɗan aljanna ba, ba tare da bayyana cewa Allah kaɗai ne ya san wane ne ɗan aljanna. Muna ƙoƙari ne muna samun shigarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai halatta a kira wani mutum da ɗan aljanna ba. Muna ƙoƙarin samun shigarta ne kawai, amma Allah kaɗai shi ya san waye ɗan aljanna. Allah ya haɗa mu baki ɗaya a aljanna. Ki tuba sannan kada ki ƙara maimaita wannan kalami, in ji Dakta Ali Isa Pantami. Kalaman matashiyar na zuwa ne daidai lokacin da wasu jama'a a dandalin Twitter ke sanya karatun Malam Ali Isa Pantami na baya yayin da ake tunanin yake sa masa tunin cewa al'amarin taɓarɓarewar ƙasar nan da ya yi ta kira a gyara har yanzu ci gaban faruwa. Masu yin haka na kafa hujja ne da kalaman daktan kan halin rashin tsaro da ƙasar nan take ciki lokacin mulkin jam'iyyar PDP, lamarin da wasu ke ganin har yanzu ba ta sauya zani ba, musamman ɓangaren ƙalubalen tsaro. Sai dai wasu daga cikin masu sukar Daktan Ali Isa Pantami suna bayyana cewa ba zai yi yanzu ya fito ya soki gwamnati da yake cikinta ba, saboda yana tare da shugabannin, saboda haka zai wuya ya iya isar da saƙon a gare su ba tare da ya fito kafafen yaɗa labarai ba. Caccakar akan wannan lamarin har yanzu ba tare da ya tsaya ba. Dandalin Twitter masu sukar na yi, masu kare shi na yi, masu ƙoƙarin wajen fahimtar da jama'a kan ƙoƙarin da yake yi na yi.